أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة، وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم، والحمد لله رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon dawa don ci gaba da wannan karatu na tafsirin Alkurani mai tsarki. Muna fatan Allah ya muna muwafaka da abin da za mu karanta, Allah ya muna muwafaka da abin da za mu saurara, Allah ya sa abin da za mu karanta da saurarawa ya zamo sanadiyar tsira gare mu duniya da lafira. Alfarma sayyidina maulana Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna 22 ga watan Ramadan, hijiran fiyayyen halitta shugaba sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama 1447, wanda ya daidai da 11 ga watan uku miladiyar Annabi Isa alaihi salamu 2026. Muna cikin wannan sura ta Suratul Zumari, wanda mun kwana a faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: wa idza dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Wannan aya muka kwana cikin ta, an fassara ɓangaren ta na farko, watan ba a fassara na biyun ba. Bangaren ta na farko cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ne yake faɗin halayen kafirai da tsananin, watan tsananin shauƙinsu da ƙaunarsu ga gumaka, da kuma tsananin ƙinsu da ƙyama da suke yi ga tauhidi kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ce da zaran an ambaci Allah shi kaɗai, yanzu aka ji zukatansu suna ƙyama, suna ƙi, suna girman kai. Duk an fassara shi a jiya. An ji cewa suna takura saboda tsananin damuwa, ba su son su ji an ce Allah shi kadai yake wahdahu la sharika lahu. To idan sun ji haka, zukatansu za su riƙa kyama daga abin da ake faɗi na tauhidi saboda ba su imani da lahira ba. Ko a'a, zukatansu za su riƙa girman kai. Eh, kaga sai ayar innahum idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun, kanu sun za mu, in an ce musu la ilaha illallah yastakbirun, suna girman kai. Wani kuma cewa ma'anan shi watan za su riƙa kyama da ƙi In an faɗi la ilaha illallah. Wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallaw ala adbarihim nufura. Wannan duka yana fassara wannan ɓangare. Ka ji irin kyamarsu da ƙinsu da girman kansu in an ce la ilaha illallah. Amma fa wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Amma da zaran an faɗi ababen da suke bauta mawa ba Allah ba, dodanni, gumaka da sauransu, to nan kan yastabshirun, za ga suna karsashi, suna murna, suna farin ciki. Ka ji ƙiyayyarsu ga tauhidi, ka ji tsananin soyayyarsu kuma ga shirka da kafirci da dodanni, ababen da suke bauta ma ba Allah ba. Aka ce wannan idza zukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun, watan in an ambaci gumakansu da suke bauta mawa, aka ce wannan ishara ce zuwa ga abin da ya faru wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ke kissanta mana a cikin suratu wan najmi, da manzo Allah na karatun suratu wan najmi, to sai shedan ya jefa a cikin kunnuwan kafirai, sai suka ji kamar manzo Allah ya yabi gumaka, ya ce tilkal garani qulqula fa inna shafa'atahunna laturtaja. To sai suka ji kamar manzo Allah ya faɗi haka. A to aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi haka ba, amma shedan ne ya jefa wannan a cikin karatun Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ji haka. Ba shedan ya jefa cikin karatun Annabi manzo Allah ya faɗi haka ba. A lura, a'a, shedan ya jefa musu a majiyansu, suka ji kamar manzo Allah ya faɗi haka, amma manzo Allah bai faɗi haka ba. Suka ji ya ce tilkal garani kulura, wai waɗannan dodanni, waɗannan da suke madaukaka, kai, ana ƙaunar ceton su, wai ana ƙaunar ceton Lata da Uzza da Manata da U'al da Hubal da sauransu, wai duk ana ƙaunar ceton su, in ji karatun manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To wannan shedan ne, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana, wama arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytanu thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun Hakim. Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayanin cewa babu wani manzo ko annabi ko manzo in yayi karatu sai shedan yayi ƙoƙari ya jefa ma masu saurare wani abun da bai faɗi ba, su ji kamar ya faɗi. To irin shi ne wannan. To wannan tilkal garani bulbula da suka shedan ya jefa musu, suka ji kamar manzo Allah ya faɗi haka, sai suka yi murna, an yabi dodanni, an yabi dodanni, an yabi dodanni, maimakon kushe su da zagin su da ake yi da suka su da ake yi. Wai abin da Alqur'ani ke faɗi cewa ba su da tasiri suka ce. Ai gaskiya ce, ba suka ba ce. Dodanni ba su da tasiri, ba su iya jawo ma kansu alkhairi balle su jawo ma wani wanda ya bauta musu. Ba su iya tunkuɗe ma kansu sharri balle su tunkuɗe ma wanda watan ya bauta musu. Ba su kare shi, ba su iya kiyaye shi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗin wannan. Zalikum, a wani wuri yana cewa zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir. Allah Tabaraka wa ta'ala wani wuri yana faɗin irin wannan halin nasu, ya ce ai halin su ne, da zaran an ce Allah shi kadai yake wahdahu la sharika lahu, kafartum, sai ku kafirce, ku ta tashin hankali, kuna girman kai. Amma wa in yushrak bihi tu'minu fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir. Hukunci dai duka yana ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan shine ba mu fassara shi ba jiya, sai lokaci yayi. Shine wa idza dhukira alladhina, in an ambaci waɗannan da suke bauta bawa min dunihi ba Allah ba, su ne gumaka, idza hum yastabshirun. To a lokacin ba za ka ga suna ta murna, suna karsashi, suna ta jin daɗi saboda tsananin ƙaunarsu da kafirci da abin da suke bauta ma ba Allah ba. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka faɗa musu ya Rasulullahi, qul illahumma fatiras samawati wal ard alimal ghaibi wash shahada anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Ya Rasulullah sallallahu ta'ala alayka wa ala alika wa sallim, ka faɗa musu ka ce Allahumma, abin da nike bauta mawa da gaskiya. Allahumma an sha bayanin shi cewa Allahu ne, Allahu ne, sai aka ƙara mimi Mimin nan yana matsayin yan nida'i. In an ce Allahumma, kamar an ce ya Allah, ya Allah, shine ma'anar Allahumma, ya Ubangiji. Wasu suka ce Allahu ne aka ƙara mimi ishara zuwa ga ma'abudi bil haqqi, ya Ubangiji wanda shine abin bautata da gaskiya, shine ma'anar Allahumma. Ya Ubangiji, fadiras samawati wal ard, kace ya Ubangiji abin bautata wanda ya ƙagi sammai da ƙasai, shine mubdi'ahuma, ya wanda ya ƙagi sammai da ƙasai. Ma'anan ƙaga, ba wani ya ga yayi bai kwaikwaya, shi ya ƙirƙire su ba su, shine la ala misalin sabaka. Kamar yanzu in ka ga wani plan na wani gida ya burge ka, sai ka ɗauko injiniya, sai ka ce kaga gidan nan yadda yake haka ina so a kera mai irin shi. Kaga ridda ya kera ma shi ga wani ya gani samfur ɗin da plan ɗin da zanen da komai, kai kuma sai aka yi ma irin shi. To Allah Tabaraka wa ta'ala ko da ya kage ya halicci sammai da kasai, shi ya kage su, ba wanda ya halicce su Allah ya gani, don shine mai halittar kowa, mai halittar komai. Shine ma na fadir, wanda ya kagi sammai da kasai, shine fadiras samawati wal ard, wanda ya kagi sammai da kasai, alimal ghaibi wash shahada, wanda yake masanin abin da yake ɓoye, wash shahadati, da abin da yake bayyane, ma ga tsakanin bayanka cikin abin da suka zama suna saɓani fihi a cikin sa. Wannan qulillahumma fadiras samawati wal ard, Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ambaci abin da ya ambata ga mushrikai na zargi da tsananin ƙaunarsu ga kafirci da tsananin ƙinsu ga tauhidi da imani, to sai Allah ta'ala ya ce ka ce musu ya Rasulullahi, Allahumma fadiras samawati, har ya zuwa ƙarshe. Ma'ana ka kira Allah shi kadai wanda ya halicci sammai, ya halicci ƙasai, kuma ƙagarsu yayi, ba gani yayi wani ya halitta ba. Kamar da ya zo a Sahihu Muslim a hadisin Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf, yake cewa ya tambayi Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu ta'ala anha, yake cewa watan bi ayyi shay'in kana an-nabiy sallallahu ta'ala alaihi wasallam yaftatihu salatahu bil layl, da mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi wajibi ne, Allah ya wajabta mashi kullun sai ya qiyamul layl, kullun sai ya yi tahajjudi, saboda fa tahajjad bihi nafilatan lak. To shine wannan tahajjudi da manzo Allah yake yi, qiyamul layl da yake yi, da me yake budewa? Sai Ummul Mu'minin Aisha tace kana idza qama min al-layli iftataha salatahu, in ya tashi zai yi qiyamul layli yana buɗe sallar sa da Allahumma rabba Jibrila wa Mika'ila wa Israfila, qul illahumma fatiras samawati wal ard, alim al-ghaibi wash shahada, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi idhnika, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Haka ya zo a Sahihu Muslim. Wannan addu'a ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake buɗe qiyamul layli da ita. Ya zo a babu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam wa du'a'ihi bil layl a Sahihu Muslim. Lokacin da wannan aya ta qul illahumma fatiras samawati, lokacin da Rabi'u ibn Haytham labarin kashe Sayyidina Husaini alaihi salamu ya same shi, watan yayin shiru, watan tashin hankali da damuwa ya kundume shi, ya rasa me zai faɗi, ya rasa me zai ce, menene abin cewa. Jikan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama a ce wasu sun kashe shi tare da jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma suna da'awar musulunci. A ce mai da'awar musulunci zai kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan bala'i ya isa. Wannan bala'i da duniya ta shiga ya isa. Watan duniya ta lullubu da hadari na bakin ciki da tashin hankali, a ce an yi wa jikokin Annabi haka. Yake cewa dangane da wannan aya, yake cewa na san wata aya ba wani wanda zai roƙi Allah, kowace irin buƙata ce kake da ita a wajen Allah, ka roƙi Allah da ita, da wannan aya ka karanta ta ka roƙi Allah, ya ce illa a'tahu iyyahu, kowace irin buƙata ce sai Allah ya baka ita. Yace menene? Aka ce menene? Yace qul illahumma fatiras samawati wal ard, alimul ghaibi wash shahada, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, Kaga wannan yana daga cikin addu'o'i waɗanda suke masu kaifi, waɗanda aka riwaita daga Annabi sallallahu ta'ala sallam, kuma sun zo a nassin Alƙur'ani, da haka suna da girma da matsayi da daraja ƙwarai da gaske a babin addu'o'i. Allah ya mana muwafaka.
ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bayanin halin kafirai a tashin alkiyama. Duk fa abin da suka yi na kafirci, watan zai zama nadama da khasara gare su ranar tashin alkiyama. Allah kiyaye mu da nadama. Alfarma Annabi sallallahu ta'ala sallam. Kuma wannan ita ce damar da suke da ita yanzu a duniya, su yi imani, su tuba daga kafirci, su yi imani, su kaɗaita mahaliccinsu wanda shi kaɗai ya cancanta a bauta mawa. In ta kucce kuma shi kenan, ba su da wata dama, don ba su da dama a lahira. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayani akan rashin damar su a lahira lokacin da za su ga azaba. Ina mai gamawa ta gama, ba abin da zai cece su, ba abin da zai kuɓutar da su, ba yadda za a shawo kan abin. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa walau an kab da dukiya, duk abin da ke bayan ƙasa na dukiya nasu ne, to kuma a yi dobulin ɗin shi, ma'ana a lunka shi biyu, shine da kwatankwacin shi tare da shi, shine wa mithlahu ma'ahu. A ce duk wannan abin lillazina zalamu na kafirai, a ce ƙasa gaba ɗai da abin da ke cikinta lunki biyu duk lillazina zalamu na kafirai ne, mulkin kafirai ne, a ƙaddara na waɗanda suka yi zalunci ne, ma'ana waɗanda suka yi zalunci, wanda suka yi kafirci, shine ma'ana. Saboda inna shirka la zulmun azim, watan babban zalunci shine shaba a ranar tashar kiyama wanda ke tunkaro su, za su gwammace su miƙa duk abin da ke bayan ƙasa bisa ga ƙaddarawa. Da a ce suna da shi, kuma suna da shi can a kiyama ɗin, da za su iya haɗe shi kaf su bayar don su fanshi kansu. Shine ma'anan laftadaw bihi min su'il azabi yawm al-qiyamah. Da sun ba da shi don su fanshi kansu saboda a kaddar su bayar, to ba a karɓa. Kaga nan ba a ce ba za a karɓa ba, da suna da shi abin da ke cikin ƙasa gaba ɗai, mil'ul ardi zahaban, a cika ƙasa gaba ɗai duk dinari ne, ko ina an ka diba dinari ne gaba ɗai ƙasa, su ba da shi, to da sun ba da shi, kuma da sun ba da shi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba za a karɓa ba. Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan, duk bisa ga kaddara fa ne, da duk abin da ke mallaka ƙasa nasu ne, ai ba za su ba ne. Da a kaddara nasu ne, da sun bayar, a kaddara su bayar, da ba a karɓa ba. Shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ke faɗi, ya ce ulaika lahum azabun alimun wa ma lahum min nasirin. Wani ya ce innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min azabi yawm al qiyamah ma tuqbila minhum wa lahum azabun alim. Kaga ita ma wannan tace da za su bayar, da suna da, kuma a kaddara su bayar, da ba karɓa ba. Wallazina lam yastajibu lahu law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu laftadaw bihi ulaika lahum su'ul hisab wa ma ba yinin tashi alqiyama. Wa ba da lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ma lam yakunu yahtasibuna, shine wannan jimlar fi mahalli raf'in take, kamar shine fa'ili. Abinda ba su taba tsammani ba min Allah, daga Ubangiji, badalahu, shi ya bayyana gare su. Rannan gaba ɗai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saba ma tunaninsu, ya saba ma zatonsu. E, ma'ana ba da ya bayyana. Menene Wannan aya a ƙarƙashin ta an rawaiti hadisai da yawa. Yana daga mafi girman hadisan da aka ruwaita, hadisin da aka ruwaita daga Mansur ibn al-Mu'tamir. Mansur ibn al-Mu'tamir daga Mujahid ya ce ma'anar wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, ya ce sun yi ayyuka da yawa, su azatan su kyawawan ayyuka ne, fa idza hiya sayyi'atu. Ko da aka koma wajen Allah sai aka ga ashe miyagun ayyuka ne, amma su tunaninsu kyawawan ayyuka ne, amma a wajen Allah ashe miyagun ayyuka ne. Don haka sakamakon miyagun ayyuka suka gani sabanin zatansu kyawawan ayyuka ne. Su suna zaton sun yi aiki ayyuka daban-daban, suna zaton cewa watan sun yi aiki miyagu, kuma zatansu za su tuba kafin mutuwa. Kawai sai mutuwa ta yi musu girshi. Dama haka take yi, sai ta yi girshi. Sun san laifukan da suke yi, amma su a tunaninsu Allah watan na shiga wuta, ba su taɓa tsammani za su shiga wuta ba, sai ga al'amari ya bayyana ashe ‘yan wuta ne. Sufyanu Thauri ya ce wannan aya, wailul li ahli riya'i, wailul li ahli riya. Ya ce kaga masu riya waɗanda suke yin abu ba don Allah ba, kai cansu, kai cansu, domin wannan aya tana hasko su, domin za suna ganin sun yi abu don Allah, sun yi abu suna da sakamako a wajen Allah, to amma fa riya ta shiga ciki. Sun yi dan a ce sun yi, sun yi dan a ce sun iya, sun yi dan a ce su na ƙwarai ne, sun yi dan a ce kaza, sun yi dan a yaba. Wannan abun yasa sai suka je wajen Allah ba su da komi. Wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. To shine yake cewa wailul li ahli riya'i wal munkadir. To shi Muhammad ibn al-Munkadir sai aka ga yayi raki wajen mutuwa, wajen mutuwa sai aka ga yayi jaza, ma'ana raki da firgici mai tsanani, har aka ce da shi ma hadal jaza, wannan firgici da wannan raki da wannan razani wani iri ne? Sai ya ce akhafu ayatan min kitabillah. Bu'ithu, ya ce lokacin da aka tada su daga kaburburan su, abin da ba su taba zato ba, bai cikin malissafin su, shine ya bayyana gare su, abin da ba su taba zaton zai sauka gare su. Fa hadha alqawl yahtamil wajhayn. Aka ce wannan fasara za ta ɗauki guda biyu, watan kanu yarjuna alqurba min Allah, abin da ba sa tsammani sai bayyana gare su. Zance na biyu kuma, watan tashi da sakamako da ita alkiyamar da yin hisabi duk bai cikin lissafin kafiri. Shi kafiri duk lokacin da kai je yana lissafi, baka je yayi lissafi alkiyama ba ta cikin shadul din shi kwata kwata, bai yadda akwai alkiyama ba. Bayyana abubuwa za su bayyana gare su karara, abin da ba sa zato sai ya bayyana gare su. Wa badalahum sayyi'atu ma kasabu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce watan sayyi'atu ma kasabu, watan sakamakon miyagun ayyukan da suka aikata. Sayyi'atu din da ma kasa wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'uthun. Wai yanzu bayan cin mun mutu, mun riddige, mun zama kashi, mun zama ƙasa, wai kuma sannan za a maishe mu? Kaji suna ƙaryata magana, suna ƙaryata magana. To wannan abin da suke izgili da shi na mutuwa, na tashi bayan mutuwa, abin ya bayyana. Mummunan aikinsa da ya yi, sai ga sakamakon aikin mummunan aikin da ya yi. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗi a nazair, ayoyin da ke kama da irin wannan. Sai ce wani wuri ya ce wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Allah Tabaraka wa ta'ala zai ce kawai ga total nan na ayyukanka kaf, bai escaping ba daga lissafi, ma'ana bai fita ba daga lissafin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan ya isa aya, wannan ya isa aya. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un.
فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة.
Bacin zancen mushrikai da shirka, kuma ya musu bayanin cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai ya cancanta a bauta masa, shi kadai ya cancanci bauta, bai da abokin tarayya.
To sai bayani ke ɗaya. To menene wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗe shi farkon sura, kuma yanzu gashi ya sake maimaita shi, ya ce fa idza massal insana durrun, idan dai durrun, watan cuta kamar rashin lafiya ko talauci ko Allah ta'ala ce thumma idza khawwalnahu ni'matan, amma idan muka bashi ni'ima, in cuta ce muka yaye cutar muka bashi ni'imar lafiya, in talauci ne muka yaye talaucin muka bashi ni'imar wadata, in ma wata damuwa ce muka yaye wannan damuwar muka bashi ni'imar kurangewar damuwar, kaga mun yaye mashi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qala, maimakon ya gode irin yadda mumini ke, shi mumini in Allah ya bashi ni'ima godewa yake, maimakon ya haƙuri in Allah ya jarrabe shi da durru, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, ya ce haƙuri yake yi. In Allah ya jarrabe shi da yalwa da rahma da jin kai kuma godiya yake yi. Me ya hana shi kafiri ya haka? Amma sai ka je na cewa inna ma utituhu ala ilmin, inna ma utituhu ala ilmin, wai wannan watan a bisa ilimin shi ne, ilimin da yake da shi ne a wajen Allah shi ne ya bashi wannan yayewa, wai daga gare shi ne. To wannan dai watan irin ta tana da yawa wanda mun wuto ta, wa idza massal insana durrun da rabbahu muniban ilayhi thumma idza khawwalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yad'u ilayhi. Kuma wani wuri kuma ya ce wa idza massal insana durru, shi kuma da alif da lam, da ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima falamma kashafna anhu durrahu marra ka'an lam yad'una ila durrin massa kadhalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Kaji shi kuma wannan aya ita kuma. To amma a cikin wannan makami sai Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'ana a wannan sura kuma a wannan wurin sai ce fa idza massal insana durrun, shi ma irin wannan ne na kira da ana, zaka ga yana ta kiran mu yana ta addu'a, amma thumma idza khawwalnahu ni'matan, amma in mun bashi, khawwalnahu bi ma'ana a'tainahu, idan muka bashi ni'ima daga gare mu, qala, abin da yake cewa inna ma utitu ala ilmin, ai ilimi na ne. To wannan inna ma utitu ala ilmin ai mai fasarori da yawa. Me muradi, me ma'ana inna ma utitu ala ilmin? An bani wannan ne ala ilmin, akan ilimi. Sashin masu tafsiri suka ce inna ma utituhu ala ilmin Allah bi kauni mustahiqqan lahu. Wai ko da Allah ya bashi wannan fa, shi Allah dama ya san ya cancance ya bashi, don haka ya bashi. Ma'ana ko da aka yi an yi abun akan daidai ne, cancanta aka bi, Allah ya bi cancanta ne, dama Allah ya san ya fi cancanta, ya cancanta, don haka yi mashi haka. Kaji abin da kafiri yake cewa in Allah ya mai ni'ima, sai ya ce a'a, utitu ala ilmi Allah bi kauni mustahiqqan lahu. Kaji fasara ta farko. Wasu suka ce ma'anan inna ma utituhu ala ilmin ai li ajli zalika ilmi, ai ilimin da Allah ya bani, ka san kowa da irin baiwar da Allah ka bashi. Shi Allah ya bashi baiwar ya zai tunkari duk matsaloli in sun taho, ya zai tunkare su. To ko da matsalar ta taho, dama Allah ya bashi ilimin yadda zai tunkare ta yi walwala abu. Inna ma utitu ala ilmin, ya ce wai ilimin da Allah ya bashi ne sai ya zamo yana da iko. Ma'ana inna ma utitu ala ilmin ai ala khairi indi, alkhairi ne gare ni shi yasa haka ta same ni. Kaji wai alkhairi ne gare shi sai yasa haka ta same shi. Wasu kuma suka ce ma'anar inna ma utitu ala ilmin, watan dama na san in na ga haka ta faru a duniya, bashi wannan ko dukiya ko ma menene ma dai Allah ya bashi, sai yana ganin iliminsa ne ya ja masa, a'a dacewarsa da cancantarsa ce ta ja masa. Kamar misali a zo ana neman aiki, amma za a faɗi watan requirement, abin da ake buƙata mai wannan aiki, gurbin aikin nan sai mai takarda iri kaza, sai yana da experience din daga mugun ayyukansu, watan suna ganin cewa cancanta su ce ta ba su abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su. Ba haka ba ne. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala bai la'akari da matsayinka in zai baka, ma'ana duniya in zai baka duniya ma yana cikin jin daɗi da walwala, saboda ba sharaɗi ba ne sai ka bi Allah sannan zai baka yalwar dukiya. Ba sharaɗi ba ne, zai iya ba kowa.
Saboda wannan ganin damar shi ce subhanahu wata'ala, ganin damar shi ce subhanahu wata'ala. Nan kuma in mun koma wajen Arabiya, za mu ga cewa na utituhu muzakkar ne, kuma zai koma ma ni'matan wanda an mu'annas. Wannan akwai buƙatar bayani, akwai buƙatar bayani. Don haka aka ce abin da ake nufi nan akwai kaddarawa. Hatta idza hawwalnahu shay'an min an-ni'mati, ana kaddara shay'an, wani abu, min an-ni'mati, daga ni'ima. To fa lafzun ni'mati kaga mu'annas, amma ma'anahu muzakkar, ma'anarsa muzakkar ne saboda ba'da, shay'an min an-ni'mati. To shi kaji dalili kenan. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ce qad qala alladhina min qablihim fama aghna. Na'am.
بل هي فتنة ولكن
Bal hiya fitna. Allah Tabaraka wa ta'ala ce a'a, hiya, wannan ni'imar fa da yake ganin mun bashi, gode ma Allah, kaji fitna, jarrabawa ce. An bashi kan ni'ima, amma fa ba a zauna lahiya ba, an dora mai wata jarrabawa kuma zai ci ko ba zai ci ba. Don haka bal hiya fitna, fitna ce, jarrabawa ce, baliya ce. Ma'ana ita ko jarrabawa ko a ci ko a faɗi. Shin zai gode ma Allah? Kaga ya ci jarrabawa. Zai yi butulci irin wannan miyagun maganganu da yake faɗi, inna ma utitu ala ilmin.
ما كانوا يكسبون. فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا منها.
Kafirai in sun wahala, wanda zai nuna ƙarara su kansu suna wa kansu tanakuli. Kafirai lamarinsu yana tanakuli, mana contradiction. Sun ce Allah subhanahu wata'ala za su kira in sun sha wahala, amma kuma in ya yaye masu sai su koma kafirci. Da suka gabaci kafiran Makka, qad qalaha, tabbas sun faɗi irin wannan magana, amma fa ma aghna, watan abin da suka zamo suna tsururi, fa ma aghna an wala yusalu an dhunubihim almujrimun. Allah Tabaraka wa ta'ala ce to ko shi Karunan ya sha da ya faɗi haka, ai Allah ta'ala cewa a yanzu ganin kake ƙarfin ka ya ja maka, tunaninka da basirarka da ƙwaƙwalwarka, ya za a yi a mai da watan wa aksar jama'a? In magana ƙarfi ce, ina Adawa? An halakar da su. Ina Samudawa? An halakar da su. Wanda suke cewa man ashaddu minna quwwa, wa yafi mu ƙarfi a ce za a halakar da mu? An halakar da su din. In maganar dukiya ne da sauransu, an halakar da wanda suka fi su dukiya. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa watan walakinna aktharuhum la ya'lamun wa bidarihi al-arda fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min duni Allah wama kana min al-muntasirin. Ba shine ma'ana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce take muka kisfe ƙasa da Ƙaruna, wanda ya faɗi irin wannan magana da kuka faɗi, inda ma utitu, sakamakon miyagun ayyukan da suka tsururuta, da sannu sayusibuhum, zai same su. Wama hum bi mu'jizin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba masu tsere mana ba, ba inda za su je su kuci, ba masu tsere mana ba. Fa'itina.
Allah ya saka wa shehi da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ja kwana a fa sayyidina Maulana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Iyalan da sadaka ₦1,000, ita ma tana neman addu'a wa iyalinta. Haka Alhaji Ahmad Sada shi ma ya koda sadaka ₦1,000 kamar yadda ya saba. Haka cikin 'yan uwa 'yan kwamiti wani ya rubuto takarda cewa suna nema ga mahalarta wannan taro, don Allah idan an shigo tafsir, don Allah a dinga
Allah sa kafara ne, alfarma sayyidina Maulana Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Alfarma sayyidina Maulana Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah ka ba kasan mu zaman lafiya. Allah tabbato irin Niger, irin Kaduna da sauransu dai duka, Ubangiji Allah ka san su, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, Allah ka ba mu aminci, Allah ka ba mu zaman lafiya. Duk waɗanda ke da hannu cikin wannan lamari, ya Ubangiji Allah ka san su.
Allah ka isan mana. Ya Ubangiji Allah, ka san su, Allah kai mana maganin su. Ya Ubangiji Allah, ka san su, Allah kai mana maganin su. Dukkan shirin su Allah ka karya shi. Dukkan mummunan tanadin da suke ma musulmi suka sun tarwatsa su, Allah ka karya tunanin su, Allah ka karya tanadin su. Alfarma sayyidina Rasulullah, Allah ka karya su. Duk wanda suke nufin cuta da cutarwa ga musulmi da musulunci, Ubangiji Allah ka karya manufarsu. Abinda suke tinƙaho da shi, Allah ka karya shi na ƙarfin soji. Abinda suke tinƙaho da shi na tattalin arziki, Allah ka tsiyata su, Allah ka talauta su, Allah ka karya tattalin arzikin America, Allah ka karya tattalin arzikin America da Isra'ila.